Sannan gare ka muke neman wa taimako. To neman taimako na akan komai da za ka yi, ka ce Allah ka taimake ni akai. An fahimta? Shi yasa idan muka idar da sallah me muke cewa? Bayan mun yi istighfari uku sai mu ce me? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma a'inni mi ala dhikrika. Allah ka taimake ni wajen ambatanka, dan in baka taimake ni ba ba zan iya ba. Duk abin da kake so ka cimmawa ka nemi taimakon wa Allah. In aure kake so ka yi, nemi taimakon Allah, za ka yi defeating kowa. In kasuwanci kake so ka yi, nemi taimakon Ubangiji, za ka yi defeating kowa. In siyasa kake so ka fito ka yi nasara, ka nemi taimakon Ubangiji, za ka yi defeating kowa. Za ka fi ƙarfin kowa a duk sha'aninka. Nemi taimakon Allah. In admission kake nema, nemi taimakon wa Allah. Na taɓa magana da wani Farfesa, lecturing yake a jami'a, Farfesa Elias wannan wanda aka yi appointing nashi a National Mosque. Ina bani labari, yake ce min galibi abin da ke sanya mutane suke komawa baya ba sa cimma burinsu, ya ce daga ciki akwai rashin neman taimakon Allah. Mutane sun fi yadda da connection ɗin mutane sama da connection ɗin Ubangiji. Da haka a Najeriya ana ganin duk takawarka ba ka samun komai sai kana da connection. Ƙarya ne. Connection mun yadda sababi ne, amma akwai masu connection da yawa da har yanzu ba su cimma burinsu ba. Ko ka san haka? Ya ce wani mutum ne ya zo yana neman lecturing, sai ake gaya mishi cewa ba za ka iya samun lecturing ba sai ka bi hannun wane da wane. Su kuma wane da wane da za ka bi hannunsu, ka tabbatar da ka tara kuɗi da za ka ba mu wannan cin hanci, ka ba mu wannan. Ya ce shi bai da ko sisi, dan shi talaka ne, karatun ma da ƙere ya gama. Ya ce amma dai tun da dai akwai inda ake zuwa a nema, ya ce zan je, ba zan ba hannun kowa ba, amma na yarda da Allah. Wallahi ya ce ya tafi wata jami'a, yana zuwa sai je ya ce yana neman shugaban jami'a. Aka ce ya yi sa'a ko aka ce yana ofis. Ya shiga kawai je same shi da CVs nashi da komai. Yana zuwa sai ya gaishe shi. Bayan ya gaishe shi ya ce to ni wane wane ne, ban san ka ba, kai ma baka san ni ba, yau na fara ganin ka, kai ma yau ka fara gani na. Na zo daga waje kaza ne, na yi karatu a ɓangare kaza, ina so a bada lecturing a wannan ɓangaren a wannan jami'a. Sai ce ba da CVs sai ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, sai ce to je ka, an baka aikin. Sai ba shi a nan take kawai an baka. Yanzu wa ya bashi? Amma sai mutum ya zauna ce a ai tun da ban da connection abu bai yiwuwa, ai ba wannan lamarin wajen Ubangiji. Allah ya tsara duk abin da zaka zama tun kana cikin mahaifiyarka. Da haka kai kwaɗayi kan duk abin da zai amfane ka, sannan ka nemi taimakon wa Allah. Kar ka yi tsammanin capacity naka ko kuma wani abu da kake da shi ko ƙoƙarinka ne ke baka. Ba wani abin da ƙoƙarinka yake baka, taimakon Allah ne. In Allah bai taimake ka akai ba, abin da kake ganin ka fi ƙarfin shi sai ya zo ya fi ƙarfinka. In ko Allah ya taimake ka, abin da kai kake ganin ya fi ƙarfinka, mutane ma suke ganin ya fi ƙarfinka, na rantse da Allah within ƙanƙanin lokaci Ubangiji sai ya sa ka fi ƙarfin abin. Nawa ne wanda zaka sani a da abubuwa da yawa in an ce zaka same su a rayuwa zaka ce wallahi ƙarya ne, bai yiwuwa. Amma yanzu fa ka sami fiye da wannan ma abin da ake labari. Ya aka yi haka? Taimakon Allah ne. Kawai ka yarda da Allah shikenan, kawai ka ci gaba da kuma buga buganka. To da yawa sai zuciyarmu ya mutu, mun ta'allaku kan abu ɗaya. Mutum ba zai iya tunanin cewa a'a in da matakin koma hagu ba. Ke sa muka fi kowa zama a cikin talauci da kuma wahala. Ko sana'a mutum yake to sai ce sana'ar nan ƙwaya ɗaya ce, kuma sana'a yanzu ta daina kama shi kuɗi, to amma ya nace mata, bai tunanin cewa to bari in nemi wata kuma mu ga ko can zan dace. Ko ba haka ba? Ko unguwa ce ka zauna kaga baka ci gaba, canza unguwa, ka koma wata unguwa, mai yiwuwa arzikinka a can yake. Kar ka ce a nan za ka mutu. Qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna. Kaga akwai matsala, akwai matsala. To wannan tunanin namu sai mun canza shi, sai mun canza shi. Kai ta wato akwai inda Allah yake so ka dace.
A yanzu wani zai ce karatun me zai bi amfanin karatun? Sai ka je ka yi secondary, ka yi ta koda secondary ne ka yi. Wata rana akwai sanda Allah zai taimake ka akai. To ka je ka yi secondary ko kuma ka je ka yi diploma, ka yi waye me yake cewa digiri, ka ce ka zo ka nemi aiki baka samu, ka ce kai kana nan daga nan har kiyama sai ka samu aiki. Amma kai ba za ka yi kowace irin sana'a ba tunda kana da digiri.
Yaron ba tana nan da bidiyo ɗin shi.
Na gani ka yi sharing. Ga na yaro ne tallan fiye wata yake yi, ba Katsine ne, first class yake da shi, amma ya nemi aiki bai samu bai koma yana tallan wa fiye wata. Sai kaga Allah ya datar da shi ta hanyar fiye wata kuma ya samu aiki.
Wanda rafa ya kira shi.
Ka ji ko? Gwamnan Raɗa ma ya kira shi.
Ka duba wa ɗina, an ba shi automatic appointment.
To kaga yanzu ga shi labarin da nake ji yanzu da Allah na ba aya bace, an ce gwamna na Katsina ya kira shi, yanzu an ba shi automatic mene?
Appointment.
Appointment na aiki. To yanzu sai ka ce yanzu fiye wata bata masa rana ba.
Ya sabo.
Yanzu da ya zauna bai yi tallan fiye wata ba zai samu? Ashe kaga Allah ya ce wallazina jahadu fina, Allah ya ce lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka tashi suka yi abin da ya dace kuma suka bi hanyar mu, Allah ce mu za mu nuna musu hanyar da za su tsira. Man jadda wajada, in ji Larabawa, man duk wanda ya tashi ya buga zai samu. Sai ka tashi ka je ka yi. Ni na ji labarin mutumin da ya yi secondary school ne kawai ma ya kama shusha yana ɗinsa. Ta hanyar shusha yana yasa ya zama custom. Saboda da ya je yana goge ma wani takalmi, ashe custom ne. Sai ya ce kai ka burge da fa, ka iya gyaran takalmi, ka iya wanke takalmi, ka yi karatu? Ya ce Allah secondary school ne kada. Ya ce je ka kawo takardun magani. Yana kawo ya sai ya samu shi aikin custom. Da bai shusha nan ba zai samu? Kaga kenan ashe turu wannan abin da kake yi kuma nan ne tsiran ka yake. Ya kamata mutanen mu canza fa tunani fa. Mu canza tunani. Ila kana da digiri ka rasa abin da zaka ci, kai bari kama shayi kawai. Me yiwa wata rana wani ya zo shan shayi ya ce kai amma fa na ga alaman kai professional ne, da alama kai ba jahili ba ne, kai karatu ce digiri ma gare ni, digiri a to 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 akwai aiki zan baka. Ka tsira ko baka tsira ba? Da ka zauna fa kana ta buga buga, kana ta bin ofisoshi ko kana ta bin yan siyasa suna ta maka wasa da hankali, ka zama dan bangan su. Wallahi Allah mutane ba su san waye Allah ba, ba su sani ba. Tunanin su wai dabara su shi zai ƙarya ne, dabara ka bata kwatanka. Ka nemi taimakon Ubangiji kan komai, duk wahalan shi sai Allah ya sauka maka shi. Mu imanin mu kenan. Yasa ni a rayuwa na ban taba sanya cewa akwai abin da ba zai yiwu ba. Nakan bi sababi, in na ga sababin zai bani wahala sai in ce na haƙura amma na dogara ga Allah. Shikenan kawai. Shikenan kawai, magana ya ƙare. Ko kun fahimci abin da kyau? Kar ka yadda ka zauna cewa kai ta tunanin cewa a dan sai da wani za ka yi nasara. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Shi da waye nasara? Malam sai ce me? Kar ka ce da ba din na aikata kaza ba, sai ce wala ta'jiz. Kar ka sa anxiety, ka je ka sa kasawa, ka ce kai na sadakar kawai, na sadakar ba zan samu ba. Annabi ya ce kar ka yi haka, ci gaba. Kai annabi ya ce idan da ga kiyama za ta taso, kana ji yanzu yanzu saura minti 5 kiyama a tara kiyama, ga ƙwayan gero a hannunka ko masara za ka shuka, kar ka ce bari in watsar da tun daga ma kiyama mai amfanin shukawa. Annabi ya ce shuka, ko ba haka ba? Mai yiwa kafin minti 5 din ta yi, Allah ya ce kun faya kun ta tsiro, ka ci ma haka koshi, sannan kiyama ta tashi. Da annabi ya ce shuka, ga kiyama ga kwayan gero ko kwayan masara, annabi ya ce shuka, kaka damu da zuwan kiyama, kar ka damu. Amma shedan ya sa mana wasu abubuwa na kasala a ranmu, zuciyarmu ta mutu. To yanzu mutum ko yana da yaya ko mai kuɗi ko shikenan sai ya zauna ba zai aiki ba, ya tunda yayan shi mai kuɗi ne. Shikenan kuma shi ba zai sana'a ba, ya tunda yayan mai kuɗi ne, mu gidan arziki ne. Wa to shi zama ya aka bashi, ina ce shi ma ni ma yake yi. Kar ka yi alfahari da kayan kowa sai naka. Dan kai ne zaka bi ƙirji kai yadda kake so, shi kuma wancan sai ka mishi yan miliya ko babanka ne. Amma yi alfahari da wa? Naka. Shi yasa lusarai wanda suka fi kowa zama lusarai su ne mutanen da zaka same su kawai sun dogara da cewa babanmu yana da kaza ko yayanmu yana da kaza.
Wannan ba sa investing komai a rayuwa, ba sa zama mutane. Yasa dan mutumin da ya san me ke koda yana da arziki, ha? To sai ya ce yaran su yi wani abu. Wasu lokaci ma sai ya hana su wasu abu, sai ya ce babu. Dan yana so su ma su je su buga, su zama wasu gobe. Wasu lokaci muna yara, babanmu sai ya ƙi biya mana kuɗin makaranta, ya ce ku je ku nemi rabi in cika muku rabi. Abu ne yake mana kenan. Saboda cewa bai na za mu nemo, sai ce ku je ku nemo. Oho, ba sani ba ne ma. Ku je ku nemo. Sai mu tafi yin shiga kasuwar Karanje tura baro. Ban manta las haka da na shiga na tura baro na samo rabin da ya ce in samu. Sannan sai ya cika min, sai aka biya kuɗin makaranta. Me yake nunawa? Tashi kai ma ka nemi naka. Don wata rana ni ne ba ni ba ne wata rana. Yanzu yana nan nan? Shikenan. To wannan shine, ba gata bace wannan abin da kuke tunani. Sai ya ce me? Wa in ashabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Kar in wani abu ya same ka kace da na aikata kaza da bai same ni ba. Kar ka yi haka. In kai haka, annabi ya ce zaka buɗe ƙofar shedan. Oh, kaga wallahi da ba din da a ce ban je wajen nan ba da ba kaza bai same ni ba. Haka ba ne, ba rashin zuwan ka ba ne. Kaddara haka Allah ya tsara ta. Ko kana gidanka za ta same ka. Kun bayyana? Ko kuma wallahi, oh, Alhaji wani ya zo, ya zo kuma wallahi ya wuce ya raba wa mutane 20,000 20,000. Inna lillahi. Kaga yanzu fa da na je ni ma da an bani. To yanzu bai ta'allaka, yanzu a tunanin shi rashin zuwa shi ne wa yasa bai samu ba, ko ba rashin zuwa ba ne. Don wanda ya je wakila za ce ya kare. Rabanka ne babu. Yana baka da har gida za a ce to da wani ba a ji a kai mishi nashi. Kana gida sai a aiko maka da naka. Kuma sau nawa ba aka yi. Kana zaune. To kar ka ce da kaza da kaza. Ko wallahi da ba din na yi tsalla ba, da motar na ya buge ni. Oke, tsallanka ne? Tsallanka ne yasa motar bata buge ka ba? Ko kun fahimta? Tsallan ne ko kuwa taimakon Allah ne? Karka ya haka, an kai haka ka buɗe ƙofar shedan. Annabi ya ce duk mutumin da ya dogara da wani abu, Allah sai ya bar shi da abin. Haka manzo Allah ya faɗa. Kenan in ka ta'allaka da cewa tsallanka shine yasa kake tsira da wayanka da iya gudunka, sai Allah ya baka da gudun magani. Kaga sai ka haɗu da wanda ya fi ka gudu wata rana, shikenan. Ko ba haka ba, akwai gaba da gabanta. Akwai gaba da gabanta.